Bismillahirrahmanirrahim. Me ka maida ni kashi na uku. Ni kuma da murna na tashi, na hau daka yaji, ya ji magi sosai ya yi daɗi. Ta hau haɗa kaya kafin wani lokaci ta haɗa wuta. Muna hira a kicin. Har ta gama ta zuba min, ta ce in miƙa wa maƙwabtanta. Ni ma na dawo na zuba na ci ya ishe ni. Na zuba sosai, na yi ci na hauka. Har Inna ta dinga tsokana ta, wai Allah ya kawo yayan nawa ya cinye min. Ai ke za ki sake yi min, ko kuma wallahi na riƙe shi sai ya biya ni. Ai wajen la'asar suka zo cin ɗan waken Inna. Inna ta dinga ja musu rai, sannan ta ba su. Wajen su huɗu ne, har da yayan shi ne na biyar ɗinsu. Har ya cire waɗannan kayan ya sa ƙananan kaya. Ta ce na sa musu tumatir da albasa, na sa musu don samun waje, wai ina ƙwai. Wai irin nawa yake so. Inna ta ce na dafa musu. Na ƙi, na ce ai ba gidana ba ne. Da dai ya ga za su cinye su bar shi, sai ya sa hannu. Ai kuwa ya ringa santi, na ɗauko filo na sa masa a baya. Ai kuwa aka dinga dariya, wai shi fa biko ya zo, baya jin daɗin gidan na zo mu tafi. Na ce tabɗijan, wallahi Inna wata muguntar ya haɗa min. Ko kuma wanki zan yi masa, kin san wallahi Inna wahala yake ban. Kuma wallahi sai na rama a kan ɗansa. Ya yi dariya, a ina za ki ga ɗana da za ki rama, ai sai dai gani daga nesa, kullum yana hannuna. Inna ta yi dariya, to idan kuma ita ce matar fa? Na yi sauri, na ce Allah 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 ya kiyaye. Me zan yi da yaya? Ai ko maza sun ƙare a duniya ba zan aure shi ba. Kuma kalarsa ba ta yi min ba, ba na son farin mutum, kuma sannan ma ya tsufa. Kawai tsayawa yayi yana kallo na, wai waye yake koya min irin wannan maganganun? Kar fa ki zo kina kuka, kina cewa don Allah na taimaka miki. Tabɗijan, ko a ƙafa aka ɗaura min kai ba na kunce ba. Me zan yi da kai, na je ka kashe ni a gidan? Wai idan zai je wajen Humaira, zai biyo na ga kwalliyarsa. To ni yaya ina ruwana da kwalliyarka tunda ba burge ni kake yi ba. Wata rana zan burge ki ne, lokacin kuma sai dai gani daga nesa. Inna ta yi dariya, kai waɗannan yara da abin dariya kuke. Ai in ina zaune da ku cikina ne zai ke ƙullewa saboda dariya. Sai da suka fita, yayan yake ce musu, ai ni ba ni da kunya ne shi yasa yake dukana. Yanzu ma abin da yasa ba zai dake ni ba, ganin innan ne shi yasa. Wani abokin shi Hanif ya ce, ni fa in za ka bani wannan ƙanwar taka ina so. Tana da abin dariya kuma ka gani baƙi ne tunda ta ce ba ta son mai haske. Yaya ya ce ba zan baka ba, ka hure mata kunne, karatu nake so ta yi sosai, ni fa da gaske nake. Ai kuwa yaya ya sha kunu. A canza wata hirar. Suka yi dariya, idan son ta kake yi, ka yi bayani kafin ta fara son wani. Ni fa ba son ta nake yi ba, kawai dai ina son ta yi karatu ne. Su dai suka ce ƙarya kake yi, shi kuma sai faman rantse-rantse yake yi musu. Ai shi yana da wacce zai aura, sunanta Islaha, kuma ita ma 'yar gida ce. Wani daga cikinsu ya ce ina baƙar Farida da Nawwara. Ya ce ai dai kawai waɗannan ana rage dare ne a wurinsu. Wato yaudara kenan, kai kuma kana kaffa-kaffa da naka ƙannen. Sai wajen 8 na dare ya zo, wai na ga kwalliyar tasa. Ta yi kyau? Ai ni sam ba ka burge ni, don haka kwalliyarka ba kyau za ta yi min ba. To ina ma za ka da kai wannan kwalliyar? Casu ya ce za ni bikin abokina ne. Na ce ka fasa zuwa wajen Humaira? Ai ƙara can ɗin da zuwa casu. Na ce meye da zuwa wurin Fati, banda zunubi da kallon matan da ba naka ba. Wallahi yaya ka ji tsoron Allah, to wai wannan kwalliyar da kai wa ka yi wa? Budurwata mai so na wacce nake burge ta. To wallahi yaya yau babu inda za ka. To ke Asuwa, Husna, wallahi biki isa ba. Ai kuwa har na yi yawa. Yau zan nuna maka kallon matan banza babu kyau. To shirya ki raka ni. Na ce Allah ya kiyaye, ni ma a ce min ‘yar iska? Au ni ɗan iska ne kenan, ni ban ce ba. Na ja shi wani ɗaki da dabara da hirar abin dariya har ya sakankance. Na ce to bara na kawo maka wainar fulawa. Sai ya zauna, babu komai a ɗakin daga kafet sai doguwar kujera. Ya kwanta yana jiran wainar, ni kuma ina fita na jawo ƙofar na rufe. Husna ba ki da hankali ne za ki kulle ni a ɗaki? Na ce to ai tunda na rantse ba za ka je ba, wallahi ba zan yi kaffara ba.
Menene amfanin kallon matan da ba naka ba? Tun yana masifa har sai da ya dawo rarrashina. Da magiya, ni kuwa na yi masa banza na ɓoye muƙullin a inda Inna ba za ta gani ba. Ina ta ji ana yi masa waya har da mata, amma na ƙi tausaya masa. Inna kuwa sai dariya take, kaga 'yar ƙaramar yarinya tana wahalar da kai, kai ne mai cika ƙurin tsiya, Allah dai ya shirye ka. Inna ta ce duk abin da ya yi miki babu ruwana, ina ruwanki da kallon matan da zai yi, idan mata 1000 ne ya kalla mana, ina ruwanki, neman magana. Sai ga Yaya Muktar rai a ɓace, ke ba ni mukullin nan don ubanki. Na ce ni ban gan shi ba, ke wasa nake yi da ke? Allah ni ban gan shi ba, yayi neman duniya bai gan shi ba. Ya haɗa da Inna, kai ni ba ruwana ban san inda ta ajiye ba, ka je ka haɗa ta da Allah ta buɗe. Shi kuwa cewa yake na buɗe ko kuma idan ya fito ya yi magani na, ni kuwa cewa nake ya kashe ni. Da daina barka ka kalli matan banza, Ya Muktar tsayawa yayi, abin ya fi ƙarfina. Ya yi tafiyarsa ya bar sa da damuwa fal a zuciyarsa. Sai wajen ƙarfe 11 na buɗe shi, a zatona zai rufe ni da duka. Kawai sai na ga ya wuce ni ya yi ficewarsa, a zuciyata na ce ai na fara maganinka. Dama Inna ta yi baccinta, ni ma na yi shafa'i da wuturi, na yi kwanciyata zuciyata fes don na san zai kwana da baƙin cikina. Sai da safe nake gaya wa Inna yarda muka yi, tana ta dariya. Ta ce ke ce ma kenan kike jawo wa kanki duka. Kuma na fuskanci son shi kike yi. Na yi saurin dafe ƙirji, ni ɗin? Ke mana, wannan abin da kike yi, kishi kike nunawa ƙarara. Husna kishi zaki yi tun kina ƙaramarki. Inna ni dai babu ruwana da wannan magana. Dariya ta dinga yi mata, ni na san abin da baku sani ba. Ni dai na mata shiru, zance ya fi ƙarfina. A gida kuwa ya Muktar ne ya saka shi a gaba, wai Husna ta gama da shi. Ai rabuwa nai da ita, zan yi maganinta. Ya Muktar ya dinga dariya, ta dai gama da kai abokina. Sai da yamma da suka zauna a majalisarsu, ake ta yi masa, wai ya ɓaro tun da ƙaramar yarinya ta gama da shi. An ce son ta kake yi ka ce Allah ya kiyaye. To ai ita gashi nan ta fara kishinka tunda ba ta son ka je ka kalli wasu matan. Wai har yarinya ƙarama ta san kishi? Zancen kuke so, Husna bata san so ba, ballantana ta yi kishi na. Banda yanzu ma ai da babu wanda Husna ta tsana kamar ni. Ta yi ne kawai don ta rama abin da nake yi mata. Tafiya dai ta yi tafiya, yanzu mun shiga aji 5 a babban makaranta, saura shekara ɗaya kenan. Duk wani kyau na ya gama bayyana, gashi duk wani abin kwalliya ya Mugu ne yake siya min. Sutura kuwa sai dai na ba wasu, kuma takurar da yake min ya rage. Amma wani lokaci sai ya nuna hali, kuma ba ni da ikon da zan kula wasu samari. Wai shi ba yanzu zai aurar da ni ba, sai ka ce shi ne ubana, wai sai sanda na yi kandi. Sannan zan fara zance, kuma shi ne zai zaɓar min da mijin da zan aura. Don siriki yake so mai hankali da nutsuwa, sannan kuma mai kyau. Ni idan yana maganar sai dai kawai na yi dariya. To yaya banda abinka, kai ma fa har yanzu ba ka yi auren ba. Ballantana ka aurar da ni, ni ai ban isa aure ba. Ai ni har yanzu rainon yarinya nake yi, ta ƙara girma da hankali, ta kuma daina rashin kunya. Au, ba ta da kunya kake son ta? Wallahi ka rabu da ita. Ta ina zan iya, ai ta riga ta zama jinin jikina. Yauwa kin ma tuna min, za ki raka ni gidan suruki, biki ganta ba, ta gama haɗuwa. Ga kyau, gaskiya yaya ka daina yaudara, idan an yi mana ai kai ma ba za ka ji daɗi ba. Ke wannan ai shine samartakar, wata rana an ce na yi ba zan yi ba. Yaya duk abin da ka yi fa sai na faɗa wa matarka, don har na fara rubutawa ma kar na manta. Har rubuta littafi a kanka tsaf zan iya don na gama gane halinka. Wannan kuma kin yi ƙarya. Yaya ka san Allah? Ba na son saurayi mai irin halinka. Da son 'yan matan tsiya, na fi son miji ya kasance irin Yaya Sadiq. Ba ruwan shi da son 'yan matan zamani. Na fi son miji ya kasance kamili. Duk inda aka yi sallan isha yana gida. Amma idan na samu miji irin ku ai zuciyana ne zai buga saboda takaici. Ai kuwa gara tun wuri ki sauke kishi don wani abokina zan bawa ke. Kuma kin ga halin mu ɗaya da shi. Tabɗijan, ai idan na auri abokinka na auri tsoho kenan. Ni yaro nake so kamar irin su Yaya Sadiq. Hauka kenan, ai yarinta za ku dinga yi a gidan. Da yamma ne na shirya wai zai kai ni gidan su budurwarsa Suhaila.
Na ce Fatima ta shirya mu tafi, ta ce tabɗijan, babu inda zani. Ko yau da safe sai da ya dake ni, ke dan kin samu ya daina dukanki. Tabɗijan, ni ma ba ƙale ni yayi ba. Shan kunun kawai ya daina, yana tsayawa mai hira da shi. Amma duk wata mugunta bai fasa ba yana yi min. Muna cikin hiran ne ya ce na fito mu tafi. Na buɗe mota na shiga gaba na zauna. Ya kalle ni ya ce, "Ka ga matar ƙauye." Kai yaya, idan wani ya ji ai sai ya yi min dariya. To in dai kina son na daina, ki dinga yi min kwalliyar da tafi wannan. Kai yaya, ka ji kuwa me ka ce? A'a, ai kin san abokina ne ya bar min amana in dinga faɗa masa duk abin da kike yi. Muka biya supermarket, ya yi mata siyayya mai yawan gaske, ni ma ya ce na zaɓi abin da nake so. Na ɗebi wasu takalma ƙafa biyu, sai ya ce na ƙara, na ƙara da hijab guda ɗaya. Ya ce ya yi min, na ce eh ya yi, na yi masa godiya. Wani lafiyayyen gida muka nufa, mai gadi ya buɗe mana gate, sannan ya taho da gudunsa yana sannu da zuwa. Suka gaisa, ya ce mutuniyar tana ciki, ya ce ai tun ɗazu ta gaya min zuwanka. Wannan ƙanwarka ce? Ya ce eh, ai kuwa ga kama nan. Na kalli ɗan tsoho yana ta shirga ƙarya, ko ta ina muke kama oho, ni ban taɓa jin wanda ya faɗa ba sai yau. Ko dai kamar jini ce. Yaya sunan ƙanwar taka? Ya kalle shi, sunanta Husna, ko dai kana ciki ne? Na ga sai kallonta kake yi. Na kalle shi, ni kuwa sai hararar shi nake. Gaskiya yallaɓai, ƙanwarka ta haɗu sosai, da ni mai kuɗi ne ai aurenta zan yi. Shi kuwa yaya ya ce, ai ni babu abin da zan karɓa sai sadaki. Shi ma kuma ni ne nan zan biya. Ka ga yadda yake magana kamar gaske? Shi kuwa sai godiya yake yi, ni kuma baƙin ciki na turnuƙe ni. To yi mata magana, ga mu mun zo. To in ka fito ma yi maganar. Ya shiga da saurinsa, bata daɗe ba sai gashi ta fito ita da ƙanwarta. Tun daga nesa na ga bata yi min ba, fara ce ita tas. Ga ta ƙatuwa da ita, za dai mu ce kawai fari ne ya cece ta. Sai yanga take yi tana shagwaɓa wai bai zo da wuri ba. Ko kallon inda nake bata yi ba, sai wani yanga take tana ta kwarkwasa. Shi kuwa sai dariya yake yi wai shi ɗan soyayya. Ƙanwarta ce ma ta yi min sannu da zuwa, ta kama min hannu wai mu shiga, na ce a'a, ni nan ya isa. Tai tai da ni na ƙi, sai ta gaya wa yayar tata. Rabu da ita, kin san 'yar ƙauye ce, ba wani gama wayewa ta yi ba. Shi ma dai my love da kwashe-kwashen tsiya yake. Ke ba ki da hankali, ƙanwar tawa kike gaya wa haka? To ai ni ban ga kama ba. Kuma a bakinka na fara jin ka ce mata 'yar ƙauye, shi yasa ni ma na faɗa. Amma ka yi haƙuri, bari a shiga da ita ciki. Ta ce na zo, mu shiga ciki. Ni kuwa raina ya gama ɓaci, dama ya kawo ni ne a ci min mutunci, dama ban biyo shi ba. Gashi ba ni da kuɗi jikina, ballantama ne tafiya ta gida. Rarrashin duniya na ce wallahi ni ba zan shiga ba. Ta yi tsaki, don Allah my love kar ka ƙara zuwan min da wannan yarinyar. Tun da na ganta na ji ba ta yi min ba. Ban san sanda na tashi ba, na ce haka zalika ni ma kuma tun da na ganki na ji ban taɓa ganin wacce na tsana kamar ki ba. Kuma a haka kike son yayan namu ya aure ki? Tab, Allah ya kiyaye. Ko mata sun ƙare a duniya wallahi ba zai aure ki ba, wacce bata san darajar ɗan adam ba. Na yi saurin barin gidan na fita saboda tsabar ɓacin rai. Na tsaya a titi na tara a daidaita sahu, na faɗa masa inda zai kai ni. Ina ƙoƙarin shiga na hango yaya a guje sai ka ce wanda zai bar garin. Ni kuma na ce da mai adaidaita sahu yayi sauri mu je, wani ne ya biyo ni. Ai kuwa mai adaidaita sahu yayi saurin barin wurin, ya taho da gudu ya sha gabansa. Ya za a yi ka ɗauko matar mutane? To ai ni tare ni ta yi, ba ni da laifi, ta ce ga inda zan kai ta. Yayyai da ni na fito na koma motarsa na ƙi, sai haƙuri yayi ya rabu da ni. Ya ba shi kuɗin ya ce kuma ya kai ni har ƙofar gida ya tafi da ni a hankali. Yana sauke ni na shige gida ina masifa, Fatima tana yi wa Umma wanke-wanke. Ke kuma masifa ko sallama babu? Umma ta ce ke ma kika kalle ta. Ai kuwa nake gaya musu yarda muka yi da mahaukaciyar budurwar yaya. Umma ta ce to mu ina ruwanmu. Ina cikin masifa ai kuwa sai gashi nan ya shigo. Gaskiya yaya, mahaukaciya ka ɗauko wa kanka. Don gaskiya ba ta da hankali, daga zuwa wajenki babu karɓa a matsayina na ƙanwar saurayinki sai wulaƙanci. Gaskiya ni na yi da na sanin zuwa. Yayi dariya, Husna wai kin san abin da ta ce? Wai abin da ya sa bata karɓe ki ba don ta ga alama so na kike yi. Na yi dariya, to ai ka ga yaya irin rashin hankalin da nake gaya maka. Gaskiya yaya, me za ka yi da wannan ɗinɗimemiyar gata gajeriya?
Wallahi ni da ni ce kai ko ƙara zuwa ƙofar gidan ma ba zan yi ba. Ke yi min shiru, kin san ko yadda nake son ta? Duk duniya ba ni da kamarta a cikin zuciyata. To yaya, ni dai sai dai na ce Allah ya shirye ka. Fatima ta yi saurin cewa amin. To yi haƙuri, zo mu tafi gidan su Yusra, za ki ga karɓa. Ni fa babu inda zani, kar ita ma ta yi min rashin hankali, don gaskiya yaya kai mayaudari ne. Ka je nan ka je nan, baka tunanin mu ƙannenka ne? Idan an mana ai kai ma ba za ka ji daɗi ba. Ai wallahi babu wanda ya isa ya zo wajen ku da sunan yaudara, duk garin nan sai an ji mu da shi. Gashi na ai Anti Islaha ta yaudare ka don saura wata 3 bikinta. Ai na riga ki sani, ni ta fara faɗawa tana da mijin aure. Ni ma kuma na faɗa mata ina da mata aure. Yaya, ina ka ga mata aure? Lokacin dai Husna yana nan zuwa. Me kike ganin za a sai mata? Yaya, tun kafin lokacin ya zo? Ni dai babu ruwana, ba zan shiga hurumin masoya ba. A kanta wani irin duka ne ba kai min ba, ko wani dai dukan kake so ka ƙara min? Ya taso da wuri da saurin shi, kamar zai dake ni. Na zuba ihu na shige cikin ɗaki, don na san mugunta a jininsa take. Umma, idan aka sai mata keken ɗinki yayi, kin ga Husna ma dole ta koya. Umma ta dinga yi masa addu'ar da ta saba. Ni ina daga cikin ɗaki, wato yaya ni ba ni da ra'ayin kaina kenan. Sai naka, to ni karatu zan yi mai zurfi, ni kuma sana'a nake so ki yi. Idan kin ƙware na yi miki aure, don ba zan bar ki a gabana ba ki gandame. Umma ta yi dariya, kai dai wallahi Muzambir in dai kana waje sai ka ba wa mutane dariya. To ai Umma ni ne komai na Husna. A'a wallahi kai wallahi ba ubana ba ne. Tun kafin ya ƙaraso na ce to na ji kai ne, ba ni da uba da ya wuce yaya Mugu. Ya jajja min gashi tun da baki da kunya. Samari sun fara takura mana ni da Fatima. Sai dai an hana mu kula su a gida. Yaya Mugu duk wanda ya zo sai dai a raba su tare. Don wani da ya zo cewa yayi, tun da ka ƙi ka barta ta kula samari ai kai sai ka aure ta. Haka dai suka yi baran-baran, ya ce za ka gani kuwa zan aure ta. Don ni har mari ma na sha wai ni ce nake jawo su wajena. Na dinga yi masa rantse-rantse amma ya ƙi yarda. Yau ne muka zana jarabawar ƙarshe a sakandare. Yau ne ƙarshen zuwanmu makaranta, mun yi kuka sosai da ƙawayenmu. Don na san wasu idan muka rabu har abada ba za mu ƙara haɗuwa ba har ƙarshen rayuwarmu. Yaya Mugu ne ya min duk wani abu da ake yi idan an yi kandi. Su memo da sauransu. Ni ban ma san ya yi min ba sai ganin shi na a makarantar. Fatima ce ta riƙa rabawa. Ya kalle ni, da Allah rufe wa mutane baki, sai ka ce wanda aka ce miki na mutu. Irin wannan kuka haka ai yayi yawa, ko dai kina da saurayi a makarantar ne? To taso mu tafi. Na yi masa banza na ci gaba da kuka, ni ban yadda ba kukan rabuwa da mutane. Wani ɗan class ɗinmu ne Nasir ya zo, mai kyau biki sa min nambar ki ba. To ai ni ba ni da waya sai dai ta yayana. Na kalle shi na ce yaya ka bashi don Allah. Ya kalle ni ya sha kunu ya harare ni. Sai ni na ce ka yi haƙuri Nasir. Yayan nawa ne masifaffe ne. To sai kin gani, na ce na gode. Wata ni ne masifaffe ko Husna? Eh mana, to ai kowa ya san halinka. To tashi mu tafi gida, ni fa yaya ba a gama ba, don Allah ka bari kowa ya tafi. Ya sha kunu, ke magana fa nake yi miki. Da na ga dai da gaske yake babu shiri na bi shi cikin mota. Yaya bara na kira Fatima, ke ni fa ba direba ba ne. Na yi saurin zuwa kiranta, muna tahowa muka gan shi a gaban mota shi da wata ƙawarmu suna ta hira. Har da dariya, ni dai wallahi haushi suka bani. Dan takaici tsayawa muka yi muna ta hira da Fatima. Da na ga dai hirar tasu ba za ta ƙare ba, ƙarasawa na yi bakin motar na ƙwanƙwasa gilas ɗin da yake gefen shi. Na sha kunu, shi ma da ya kalle ni ya sha kunu. Ba wasa kenan. Ta buɗe motar ta fito, ta yi mana magana a hankali. Ni dai ko magana ban yi mata ba, da Fatima suka yi sallama. Tana yi min magana na ɗaga mata hannu kawai, bayan motar na yi saurin shigewa. Ya ce na dawo gaba, na ƙi, Fatima ce ta shiga gaba. A gida kuwa Umma ce take nuna min kayan da ya kawo min, shadda kala biyu da atamfa kala biyu, lace guda ɗaya da takalmi da mayafi. Kayan kwalliya, ni kuwa sai tsalle nake ina murna. Umma ta yi dariya, kin ga shi yana ta taki ke kuwa ba kya ta tashi. Ki yi ta masa abin da kika ga dama. Ai Umma shi ne yake jawowa. To ki dai nuna masa farin cikinki. To Umma, Da ya shigo kuwa nake yi masa godiya, ya yi dariya, to ai ni za a yi wa kwalliya. Kai kuma yaya? Eh mana, to ai abokina ya ce in dinga gane masa duk kwalliyar da kike yi. Na yi dariya, ni fa gaskiya yaya ka gaya wa abokin nan naka ni ba na son sa. Ke Husna, kina da hankali kuwa? Kin san kuwa irin son da yake yi miki? Har fa kasa barci yake yi saboda ke. To kai yaya, ya aka yi ka sani? To ai shi yake gaya min. Ke komai fa kike yi sai na faɗa masa. Ke shi fa baya son yawan kuka, ke kuwa duk abin da aka yi miki ki sa kuka. Duk lokacin da kuka yi aure, idan ya yi miki abu kika yi kuka, jibgarki zai yi. Dan shi baya son rainin hankali, na ce jaka za a kai masa kenan. A'a, ni dai ina faɗa miki duk irin abin da baya so. Yaya, ka faɗa masa gaskiya, ni fa wallahi bana son shi, ina da wanda nake so. Kuma ɗan gida ne. Ya dinga dariya. To faɗa min naga ko zan iya bashi. Ni fa yaya Sadiq nake so kuma ina tsananin son sa. Au yaya, ban taɓa faɗa maka shi zan aura ba? Ya fice da sauri da matsanancin fushi a fuskarsa. Ni kuwa bai san wasa nake yi masa ba. Don na ɓata masa rai ne kwana 2 aka daina kula ni. Ko magana baya yi min, idan na yi masa magana ma sai dai a gwale ni.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari